Na samu wannan ai garawasai. Ina gajiya? Lafiya ƙalau? Sannu ko?
Wannan yarinya kana son su ne?
Eh, ina son ta.
Za ka aure su ne?
Kanwa ki ce?
Ah, ah, mallam ya mutu. Ah, mallam, wannan yarinya da iska ne, sai ka sai ka.
Ya kashe ni?
Sai ka sai ka. Ta iska gidi gidi ne.
Ke, ke, dalla saurara. Kamar ya zai kashe ni? Kin taba ganin wani ya kashe wani? Allah shi yake kashewa ya raya.
Ta iska ne.
Yau kika ce?
Wannan yarinya da iska ne. Ta iska ne Asiya.
Me wannan matar ta ce
Ba komai. Ai mu mun saba da gwagwarmayar rayuwa. Mun ga jiya mun ga yau. Ba abin da mu yake bako a wajen mu ai. Ba komai. Kin faɗa masa?
Gashi nan.
Mu shiga ko?
Mu je.
Kama ni.
In kama ka? Baka. Bari a haka.
Salamu alaikum. To, barka dai. Alhaji, Alhaji, lafiya kalau, lafiya lau, lafiya kalau. Madalla. Sannan ni yarinya ta zo ta ce ana sallama, na ce to.
Ni ne na ce ta neman min izini a wurinka.
Allah
in zo in gaishe da kai domin ka san wane ne ni.
Gaskiya.
Kuma ba da wasa nake yi ba.
Ikon Allah to.
So tari za ka ga wani zai zo da wasa, ni ba da wasa nake ba. Shi yasa na zo in nuna maka kaina, ka san ni, in san ka, kuma ka san da gaske nake.
Gaskiya ne.
Kuma ba a dashi zan yi na wannan aure ba.
Gaskiya ne.
Ni akwai komai da ka sani na aure. Allah ya rufe asiri, alhamdulillah akwai. Ko gobe ka ce a fito zan fito.
Gaskiya ne. To ai Alhaji dama ai duk wani uba ai irin ku yake so su zo gurin yarsa. Ko ba haka bane?
Gaskiya ne.
Saboda waɗannan yara da kake gani, mafi yawancin waɗannan yara da suke zuwa, wallahi ba auren ne a gabansu ba, kawai sai dai kawai dai su ɓata wa kansu lokaci, su ɓata wa 'yan mutane.
Gaskiya ne.
Ko ba haka bane?
Gaskiya ne ranka.
Saboda haka na ji daɗin wannan zuwa da kai.
Gaskiya.
Kuma Ubangiji Allah isa rabon ka ce.
Gaskiya ne.
Eh, Allah isa rabon ka ce.
Kuma
yanzu abin da za a yi, tunda Allah ya sa ka zo ka gabatar min da kanka, to ni ma zan zauna, abin da muka yi muka yanke hukunci, to zan gaya mata, sai ta gaya maka kuma duk yadda abin yake ciki.
Idan babu damuwa, mu yi musayan namba ma, ka bani namba ka sai in baka ta, inda wani abu kaga sai mu yi magana.
A to ana haka, ni ma tawan aikin nan na zo da ita.
Ga kuma wannan. Ga wannan ranka ya daɗe, sai ka.
Na menene?
Na yara ne, ba naka bane, a raba yara su sha alewa.
To Alhaji, har da wahala.
Ba komai. Wannan ai ba wani abu bane. Da shiri ma na zo ai da ba wannan magana ake ba. Ranka ya daɗe.
Allahu akbar. To Ubangiji Allah isa ka maka da alheri.
Amin ya rabbi.
Allah lambatawa ka sa sufuli.
To shikenan.
Kana ji?
Eh.
Maƙota.
Gimbiyata, na ƙara so ga na ƙofar gida. Okay.
Malami haka.
Me ya faru?
Ya za ka zo ƙofar gidanmu ka kure mana kiɗa sai ka ce ka zo club?
Nan gidanku ne?
Ban gane ba. Gidanmu ne mana. Kaga malam, ka kashe wannan kiɗan ko ka ja mota ka.
Ba zan kashe ba.
Ya za ka zo ƙofar gidan mutane ka cika musu wannan uban kiɗan, sannan in maka magana in ce ka kashe, ka ce ba za ka kashe ba, kuma ka ce ba za ka bar nan gurin ba? Wannan wani irin sakarci ne.
Sai dai idan ke ce kike sakarci. Idan ma nan gidanku ne, ai ba ke kaɗai bace a gidan. Don haka ni ba gurin ki na zo ba.
Na ji ba guri na ka zo ba, amma ina da ikon da zan iya ce maka ka kashe wannan kiɗan ko ka bar nan ƙofar gidan.
Ba zan kashe ba kuma ba zan bar nan ba.
Ok, haka ka ce?
Haka na ce.
Haka ka ce? To ina zuwa.
Ko a cikin zuga na yarda da bebe na, har a cikin raina na yarda da zaɓi na. Ina fito mu haɗu, zan baka furen ƙauna, baby.
Kina kawo mana yara marasa tarbiyya ƙofar gidan nan. Ba kya mana adalci, wani sai ya ɗauka duk 'yan gidan mu halin mu ɗaya.
Wai ke walida, wannan wace iriyar tsana ce kika min? Ki kashe ni mana ki huta.
Yanzu fi sabilillahi, saboda kin kawo yaro ƙofar gida ya ƙure mana kiɗa sai ka ce a club, saboda an miki magana wannan shine tsana?
Allah ya shirye ki.
Me haka na ruwa a jikinka?
Wannan yarinya ne da shiga gidanku yanzu ta watsa mu ruwa.
Walida ita ta watsa maka ruwa to akan me?
Ko saboda kawai na zo gurin ki na kunna kiɗa a ƙofar gidan nan, shikenan ta ɗebo ruwa a cikin wannan roban ta watsa min jiki.
Ina zuwa, ina zuwa.
Kai, lafiya? Menene haka? Bari. Lafiya? Me faru? Me sami?
Wani ɗan iskan saurayi ta kawo ƙofar gidan da ya zo ya kure mana kiɗa, saboda mata magana shi ne ta zo ta watsa mana ruwa. Saurayi na ta watsa ruwa.
Me sami ya?
Yaya, me ke faruwa? Me ke faruwa?
A'a.
Me ya faru?
Watsa mai ruwa.
Saurayi na ta watsa ruwa.
Me ya faru? Ina tambaye.
Saboda me yasa za ta kawo wani ya zo ƙofar gidanmu ya kure mana kiɗa sai ka ce gidan 'yan rawa?
Ina ya gafara ta gaban kake. A ke me yasa kullum a rayuwarki ga ki yar kankanuwa ki wuce shekarunki, amma hasara ta mamaye miki cikin zuciyarki akan yar uwarki, kake manta ubanku ɗaya, kuma ba ki da iko da ƙofar gidan nan ke kadai, ita ma ubanta ne, ƙofar gidan ubanta ne, ki dinga iko da ƙofar gidan uba. Bakin ciki saboda to kin ga, amma abin da za a yi shikenan. Sarki kuma kawa ka gida ko to ke ki je ki kawo wanda zai saka karatu a ƙofar gidan, shine dai da ki ka saurayi kina da shi ma, ai ba ki da saurayi ba.
Allah ne zai bata. Ke da an yi magana shi ke da sai ki buɗe ka tsalle ki buɗe mutane wuta.
Yaya, yaya, yaya.
Ki riƙa mutane surutu aka ta.
Kai! Billahi lazi ne. Ni za a riƙa irin wannan wulaƙanci a gidan ne? Saboda Allah da Annabi na ji duk abin da kuke faɗi. Menene mutum sai mun yi baki kuma sai a zo ana cin mutuncin su.
Baba, ya za a iya zo ƙofar gida ya kure mana kiɗa sai ka ce gidan 'yan rawa?
A'a.
Baba, wannan kuma ne ka
Au. Shi ne?
Kai, ana mulkin kama karya a gidan nan. Ana mulkin mallaka.
Inna ilaihi raji'un.
Yau ƙara mata. A ƙara mata wallahi.
Yanzu saboda Allah da Annabi tarwatsa mana mutane za ku riƙa yi.
Eh,
Bakin arziki kuma su za a riƙa kora?
Ba samu ba ne ai.
Ban da ya mu tafi da kota na ai ni ai gidana aka zo. Ni aka ciwo mutunci.
Allah
Ni ya fi dacewa da in ba ta.
Allah ya kyauta wannan abun kunya.
Arziki na zuwa mana ana ja.
Wannan abun kunya har ina.
Arziki na zuwa mana ana ja mana.
Kai, mu je Allah shi kyauta.
A'a.
Inna lillahi.
Yanzu Alhaji ko da.
Ku je ku ba shi haƙuri da Allah. Ku roƙe shi gafara, ku ba shi haƙuri.
Na'am, inna lillahi wa inna ilaihi. Yaro.
Na'am baba.
Ashe kuma abin da wannan yarinya mai butsin kai ta maka kenan.
Wallahi amma ba damuwa, zan je in canja kayan ma, ba damuwa.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan Annabi yaro kai haƙuri. Wallahi yarinya ce haka Allah ya ba mu ita hankali babu ko kaɗan.
Ayya.
Tana kunyata mu ga mutanen da ba san mu ba wallahi.
Ayya.
Kai haƙuri.
Babu damuwa baba. Ita Allah ya bata lafiya. Babu damuwa.
Amin, amin, amin.
Babu damuwa.
Kaki.
Babu damuwa wallahi.
Wayyo Allah na. Sannu kaji.
Wallahi.
Kaki.
Wallahi.
Ka share kan ma duk gashi nan ya abun nan.
Ba damuwa, na gode baba.
Sannu kaji.
Na gode.
Ai sai ka yarfa sai ka sa abun nan ko in goge a goge maka ne?
A'a, ba damuwa. Ba damuwa.
Ka goge kan in mura in ruwa in ya shiga kanka sai ka ga mura ta abun nan.
Ba damuwa.
Sannu Allah ki.
Baba ga wannan.
A a a a a a a a a ci mutuncin ka yarinya ta ci mutuncin ka sannan kuma ka abin nan ka je ba wankin mota kace za ka je ba?
A ɗan yi ce Eh.
Ka je ai haka?
Ba damuwa. A'a, ba damuwa.
Da ka bari wallahi da ka ba su.
A'a, wallahi ba baba, wallahi ba damuwa.
To kin gani albarkacin ki.
Ai ce fa ne dai wannan ai. Wallahi.
Allah isaka da alheri.
Amin amin.
Allah isaka da alheri. Ka yi haƙuri wallahi yarinya ce gaba ɗaya kanta da motsi.
Amin amin.
Baby, baka gajiya da hidima haka kamun kuma har da mahaifina.
Haba Asiya. Duk fa a dalilin ki ne. Kar ki manta. Kin san irin san da nake miki, saboda haka ba abin da ba zan iya yi ba akan ki.
Ka gane ba? I assure you, I'll be doing business with you because I can see that your products, people like it, so you don't have a problem with me. Yes, I assure you that. And I'll make sure that I pay up on time so we don't have issues when it comes to payment.
Allah ya fi ka. Me kake ce mai? Me kuke tattaunawa?
Ka je makaranta mana.
What's he saying?
Let him be. He's angry because I'm doing business with you.
Why? Where is my money? Wani yana gurin an saka bulayi.
Inna lillahi.
Wannan ya baka kuɗin.
Jama'a, ku kawo doki. Ya zare wallahi.
Kai ka zare.
Sai ya sa shi a
Na tafi ɗakin Allah ma sai an bi ni da masifa. Na tafi Saudiya ka ƙwace min kwastoma. A nan baka bar ni ba a kasuwa. Kwastoma na masu kawo min kaya 'yan China baka bar ni ba. Ka kashe ni ka huta.
You know what? Just go. I'm going to handle this case. Don't worry. Don't worry.
Kuma kai ma sai mun yi maganin ka.
Ka san wani abu? Ni da kake gani. Ni da kake gani. Na san mutuncin kaina, ba zan tsaya a yi ya gani gada ni a fili ba.
Ni ban sani.
Amma 'yar ƙasa za ka sha 'yar ƙasa Wallahi za ka sha 'yar ƙasa.
wallahi. Sai dai ka kashe. Ni da kai wani zai kashe wani.
Ba kisa. Ai sai dai mutanen kasuwa su ɗauke ka sai a saka.
A kai ka kai.
A saka su.
Ko ina sai ka ci gaba da duka ka kawo Dan jama'a ku zo.
Jama'a ku zo.
Ka duniya ta. A tuntse ka. Dan masifa. Ni inda ka je sai an duka. Kuma kai kuma sai mun yi maganin ka wallahi. Tun da rufa muku asiri muka yi lokacin corona. Muka ce ba ku da ita, ta wallahi ta dawo. Corona ta dawo wallahi. Daga nan har bila sai mun je mun faɗa. Wallahi.
Dawo wannan mu ɗauke ta wannan mu je. Kai kaka je ka ƙarasa mana tayoyi. Ki shigo ki ci arziki. Mu rage miki hanya ki rage shan wannan ranar.
Ki bari idan kika yi naki arzikin sai ki ci in shigo in ci arziki. Ai wannan ba naki ba ne.
Amma dai ko ba na ba ne, ai motar saurayi na ce ko? Kuma ta masoyi na ce ko?
Idan kina tunani wannan masoyinki ne, to ina mai tabbatar miki da wata rana zaki neme shi ki rasa. Daga lokacin da ya samu abin da yake so, zai tafi ne ya bar ki.
Ina ruwanki?
Idan kina tunani wannan motar hawa ce a gurinki, to ki sani ba ke kika hau motar ba, motar ce ta hau ki. Ko da shike ba za ki fahimta ba saboda ke kanki a kulle yake.
Ke kullum ba kya yi wa mutane zaton alkhairi sai sharri. Ni wannan tsana ban san wace iriyar tsana ba ce ba, ki gani a kanki. A kanki ki gani, ki ci gaba da shan rana. Mu je baby.
Amma fa a fice take. Na ga yarinyar ta fita.
Kai rabu da ita.
To amma me yasa take irin wannan abu?
Rabu da ita, mu tafi baby.
Shin ga yanzu ba su kawo wutan nan ba?
Ke dai ki bari yanzu za su kawo. Kin san wannan beddan ni fa bai mun ba. Ku jira ku gana wa beddan idan ya tashi, za ku yi mamaki. Sai na tara ƴaƴan hamshaƙai, ƴaƴan manyan ƙasan nan, duk sai na haɗa su wallahi.
Ai za ki ga manyan mutane, ƴaƴan masu kuɗi, ƴaƴan hamshaƙan masu kuɗi, ke wasu ma daga ƙasashen waje za su dinga zuwa.
Ke dai kawai
ne fa, ba dole ba.
Hasiya, ga mutumin fa.
Idan Allah rabu da shi. Wancan ai na gama da gurin, na wuce gurin.
A'a, kaga wa'annan fa kamar maganar musulmi.
Suwai, ki rabu da su. Kar ki sake ki musu magana, ba su da mutunci. 'Yan jagaliya ne, kawai ki rabu da su.
Kai tun kwanaki na gaya maka manta da yarinya ce, yar wahala ce. Haba.
Me za ka mana?
A ba yanzu ba tukuna, kin ga wannan.
Waki Asiya, shi zaki daina abubuwan da kike yi ne? Allah ya shirye ki.
Amin.
Kin gani can shi kuma da wata. Kawai na ya kwaso wancan oho.
Me zan yi da shi? Ai na fi ƙarfin ajin shi yanzu. Na riga da na mai nisa.
Ai yanzu kin wuce level ɗin shi.
Ina.
Ke yanzu ai wasa shi bace wuce da.
Ai ni matan manya ce.
A naku MC Malam Ibrahim Sharukan gidan biki a koda yaushe. A yanzu an riga an buɗe taro da addu'a. Wannan taro ne mai muhimmanci, taron Alhaji Usman na karrama shi saboda kasuwancinsa. Yan waje suka karrama shi domin ba shi award. Da Allah ku yi masa babban tafi. A yanzu za mu je ga babban aminin sa, babban ɗan kasuwa, inda za mu bai Alhaji Abubakar Mike domin karrama shi na musamman, ya faɗi asalin gundarin abin da ya tara mu a wannan guri. Ku yi masa tafi da Allah.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda shi mai gabatarwa ya faɗa, wannan taro an shirya shi ne saboda karramawa ga abokin hulɗarmu ta kasuwanci, wato Alhaji Usman Ali, bisa gaskiyarsa da amanarsa A wajen harkokinsa na kasuwanci.
Ƙarya kuke! Ƙarya kuke! Ƙarya kake! Kar ku sake ku ba da award ɗin nan, zai zama muku tashin hankali. Saboda ƙin Allah, ina cikakken ɗan garin nan, ina cikakken ɗan Kano, haifaffen ɗan Kano, iyayena 'yan Kano, sannan kuma cikakken ɗan kasuwar Kwari. Ba wanda ya kai ni kadara a Kwari, ba wanda ya kai mu arziki a cikin Kwari. Ku rasa wanda za ku karrama sai bako mara rana wanda bai amfana kowa komai a garin jihar Kano ba.
Bako ai yayi tsiya, wallahi bako yayi tsiya, tunda kana nan a matsayin ka na dan gari aka bawa bako a wallahi yayi tsiya.
Mai gida, ni dan Allah ban san haina, tashi mu tafi.
Wai me haka? Me haka ne wannan? Hauka mana, sai ka tambaye shi? Ga tunan kana gani yana nuna hali?
Kai kuma ina ruwanka? Kai asuwa kare da gudun layya. Kama kanka, kama kanka, ba na shiga harkarka. What is this man saying? Are you mad? What's this nonsense? Who's this? Ni na mathematics.
Kai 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 Alhaji Baita, wai kai wani irin mahaukacin mutum ne? Dan me mutane suna abin su basu gayyace ka ba, babu wanda ya ce ka zo, zaka zo kana mana hauka a nan.
Kai Bashir, ba na shiga harkar ka Bashir. Ko masallacin ka ba na zuwa sallah. Saboda na riga na san ba kuwa ƙaunata.
Ba a gayyata jahili a wannan masallacin.
Akwai jahili irin ka ba da kiki. Ni ubana ne kai. Ko kai ka kare sanadin kani duniya.
Babu mamaki saboda baka da hankali.
A tarka gudun.
Ba hankali ne da kai ba. Mutane sun haɗa taron su bai shafe ka ba, amma ka zo kana musu hauka.
Aliyu, ina ga mutuncinka.
Mutunci ya ci uban shi mutunci, in dai zaka shigo cikin mutane ka dinga wannan
Kana haukar. Kaga ta tuwo, kaga ta miya.
Alhaji, kwantar da hankali ka, Alhaji, kana da gaskiya. Shi ma ɗan kasuwa da kamar da ya kamata a karrama shi.
To sai Ba zai yiwu ba wallahi.
Yawa, yawa Sani. Na gode Sani.
Waye fara kayan sana? Waye fara kayan sana?
Gaya musu gaskiya Sani. Gaya wannan a haɗin ba zai zama alheri ba. In dai ba ni aka ba ba. Lalle dole ka ce ba ni da hankali mana. Tunda an ɗauko mata tana tsakiyar ƙartai, wannan ya gaisa da ita, wannan ya gaisa da ita. Kowa ba a san me ya ɗauka ba ko?
Ai wani ba zai iya ɗauko mata ta sai fito dan ba ta Garba. Ni ko mata nake da ita duka ɗauka ta sawa a gaban mota, shi yasa na fito da ita.
Amma dai a banza man kare.
Kai Alai Beta, wai kai me ya same ka ne? Wani irin hauka ne yake damun ka? Ya mutane sun taru suna baka haƙuri ka ki hakura, me dalili?
Ha, bala kenan, bala kenan. Mun gama ɗora ma da ko ka zama mutum ko? Ka sa shirin kamaraya. Omo ya kala ma sharri ko? Dole ka yi magana. Ka gani?
Eh, wannan ai da wanda ya halicce ka kake. Domin in ka je ka yi bincike a Kwari ka gani, wanda ya zo yana sayar da lemo ma Allah ya ɗaukaka shi. Idan kana bakin ciki kana wannan hasada, to ai kai ma hasadi ne. Shi sa ba inda zaka je, matsiyaci. Security!
To ba za a yi taron nan lafiya ba yau ɗin nan wallahi.
Ku yi waje da shi da Allah. Ku yi waje da shi, matsiyaci banza sha sha sha.
Duk wanda za ku gaya ku gaya, ba za a gama lafiya wannan taron ba. Dole sai an tashi. Sai na tarwata taron nan. A haɗin kuɗin banza, a haɗin kuɗin wofi, na gama ɗauka a haɗ. Wayo! Wayo! Allah ya isa! Allah ba za a tashi lafiya! Wayo! Wayo! Ba za a tashi lafiya ba.
To akan me zaki saci lambar saurayina a cikin wayata? Ko dan kin ga na ɗauki wayata na baki?
Hawa ƙawata, bai kamata saurayi ya haɗa ni faɗa da ke ba.
Mhm.
Ai ya jima yana bibiya ta, ni ne ba na kula shi. Gaya miki ne ban yi ba.
Shikenan, yanzu tunda ta faɗa miki ki yi haƙuri. In yi haƙuri.
Eh, ki yi haƙuri.
Ya na ga ranki ya ɓace, wa ɓata miki rai?
Wannan yarinya ce ta ɗauki lambar saurayina a wayata, shi kuma bari ya zo yanzu, ina nan ina jiran shi, bari ya zo ya same ni. Ina nan, bari ya zo.
To, mun ban saurayi. Abin har ta kai ga haka?
Ga zahiri.
To ai shi.
Ɗan suna ce?
Ba customers ne.
Hello? To ina zuwa, ina zuwa.
He makota, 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 makota.
Baba, ni ce Walida.
Me ya faru?
Asiya ce ta fita, baba.
A'a. Da daren nan?
Millahir.
Yaya?
Baba, Asiya ce fa wani ya zo ya ɗauke ta suka fita yanzu.
Asiya ɗin?
Ina suka fita?
Wai kin ji ta fita?
Baba, ba fa wai ta fita ba ne ba. Yanzu nan wani ya ɗauke ta a mota suka fita.
Ina suka fita?
A ina za su je mana in bai wuce hotel ba. Hotel zai kai ta mana. Yanzu zai kai ta gidan iyayensa ne a daren nan?
Ke ya aka kika san wannan abin nan? Kina da Allah musur ne?
Kana ji? Bata kawai. Ai ka san ita burin Walida a duniyan nan ta dinga sukar Asiya. Ita burinta kenan. Kar ki manta, uban ku ɗaya, jini ɗaya ku haɗa. Ko ƴan riko ce a gidan nan, bai kamata yadda kika tsane ta haka ba wallahi.
Shikenan, Allah ya baki haƙuri. Masallaci aka kai ta a koya mata karatu.
Lafiya, me yake faruwa?
Asiya ce ta fita yawon dare yanzun nan.
Yanzu?
Eh.
Kaga, bari in ɗauko wayata ina zuwa.
Sharri kiri sharri.
Wallahi casin ƙawata muka je bikinta ne.
Asiya, dan baki da kunya. Da bakinki kike buɗar baki kina cewa casun ƙawa kika je casu a gidan nan. Bayan kin san da cewar muna da magauta a cikin gidan nan. Ai mana dariya?
Gaskiya na faɗa masa.
To akwai abun kunyar da ya wuce ma ta fita daga gidan ubanta laili cikin dare saboda Allah da Annabi. Yanzu ke Asiya irin abin da kika ɗauka wa kanki kenan. Irin rayuwar da kika ɗauka wa kanki kenan Asiya. To shi kenan. Ba zan da ke ki ba kuma ba zan aibata ki ba. Aurar da ki zan yi in huta. Dama Alhaji ya ce min duk sadda na shirya na ji cewar na amince zan ba shi ita to in masa magana. Saboda haka zan je in samu kawunta su haɗu da alhajin a yi maganan nan a huta.
Dama ina goyuwa da bayan ki ne a gidan nan ba don wani abu ba. Amma tun da na ga al'amuran naki sun soma canzawa, to gara a aurar da ke kowaye ma a huta.
Don Allah ki mai magana, ni ba na son alhajin nan. Ali Jita nake so.
Eh?
Wai wani Ali Jita, Ali Jita mawaƙi dai?
Shi dai wannan Ali Jita wanda ka sani.
Kuma Ali Jita kamar na gani jiya a Arewa 24 ana cewa yana karatu a Egypt yanzu ko?
To ka ji ko?
Kamar na ga haka.
Ai ni Isma, ni fa ingantani ne.
Wallahi hankali na ya fi kwanciya da wannan alhaji. Saboda shi fi wannan alhajin kaga shi a shirye fa ike. Ba abin da ike jira a yau in aka ce a zo a yi, za a yi.
Haka ne yaya, amma kuma abin dubawa a nan shine ni ka san mutum ne mai goyon bayan a bar yarinya ta aure mutumin da take so. Ko kuwa?
Eh, haka din ne. Gaskiya ne. Ina zuwa. Ina zuwa, ina jin kamar shi ne. Kaga ko shi ne ɗan hala irin albarka. Salamu alaikum. Alhaji shigo, shigo, ai gidanka ne. Eh, shigo kawai. Eh, gashi nan.
Okay, to. Allah kawo shi.
Salamu alaikum. Alaikas a alhamdulillah. Gashi nan ya zo. Shi ne ai.
Shi ne wannan?
Eh. Kun san lafiya kalau, kun san juna kenan ko?
Shi ya kamata ya ma bayani.
Na'am. Eh, mun san juna ai. Eh, abokin gwagwarmaya ta ne, abokin rigima ta ne kuma. Ƙwarai kuwa, ai an fafata sosai. Amma kuma yanzu sai na ji daɗi, na gode wa Allah, gashi aure zai sulhunta mu da shi.
Kai da wa?
Na'am.
Ni da kai? Ba wani shiri da za mu yi da kai wallahi. Ba wani magana aure. Wa ma zai ɗauki yasa ya baka? Ta yaya ma za a ɗau ya ni in baka? Ba dai ni ne mai bayarwa ba? Ai ko ka zo hannu.
Ina Ismail, kar ka sake rashin wancan rashin jituwar ku ya ta sabilin ba a ƙulla wannan sunna ba.
Allah sarki yaya.
Tunda Allah ya sanya tana son shi yana son ta. In Isman ka bari a yi abin nan.
Yaya, yaya, in dai sunna ce ni ma ai ina so a gulla. Amma wannan baka san shi ba ne. Wannan da ka san shi kai kanka ba za ka so a ce ka haɗa zuri'a da shi ba. Wannan yana auren yarinyar nan an yi sa'a ta shekara 2 a gidansa. Ai na san ka faran sani. Ga guri ga guri na san ka sarai, saboda haka babu wani abu da za ka lahance mu. Yawwa, saboda haka ba zan baka ƴata ba. Ehe, sai dai ka je wani guri ka nema amma ba da nan gidan ba. Bakin ya mutu?
A, ka yi haƙuri, komai ya wuce. Tunda har Allah ya sa yanzu na zama ɗa a wajenka, sai mu sulhunta.
Ni ba ɗana ba ne kai, ƙarya kake, ba ɗana ba ne kai.
Wa sulhu kai,
Kaga, ya ce ba zan bayar ba. Na yarda da sulhu, na yarda, amma dai ya dai ba zan baka ba.
wa sulhu kai.
Kuma ko wani gurin na ji za a baka, wallahi sai na bi ta da ƙulla, can sai na je na hana. Eh.
To, dama dai shi shine mai bayarwa, ni kaga gani.
Dan kallo ne shi. Eh.
Eh, wallahi dama shine ai dan uwan shine mai bayarwa.
To wallahi ka yi kaɗan, kuma baka isa ba, bari in gaya ma.
Amma
Yadda ka fafata da ni a kasuwa na ƙyale ka a neman aure kuma baka isa ba wallahi. Yadda kake ji kana da baki ina da baki. Yadda kake ji kana da kuɗi ina da kuɗi. Yadda kake ji kana da gadara kana da hanya ni ma ina da hanya. Bari in gaya ma. Yarinyar ma da muke santa addini za a yi wa hidima ba wani abu ba. Yarinya ce take yawo kwararo kwararo. Na ce bari in yi wa addini hidima. Yarinya ɗan shisha yar hotel a kama mata ta kama.
haba da Allah. Ka gama? Yaya ka gani?
Kai, kai, kai.
To bari in gaya ma wani abu yaya. Bari in gaya ma wani abu game da shi yaya da baka sani ba.
Eh, eh.
Ai dole ka faɗi haka. Ilimi in yi karanci ba abin da mutum ba zai gani ba. To kaga kaɗan daga ciki kenan. Kai ka ita ka buɗe baki ka ce wani yan mutane yawo karo karo, kai in baka zuwa ya aka san ana zuwa hotel.
Kai ka isa kenan.
In baka zuwa ya aka san ana zuwa.
Kai ka isa kenan.
Kai.
Ka gane ai.
Ni ina zuwa.
Saboda haka ni dai magana zan gaya ma ya ce za ka ba.
Kuma ana zuwa ana ganin ta.
Yawa. Ya ba za mu baka ba. Ka je can wani guri ka nemi aure amma ba a nan ba.
A tashe min kuɗi na.
Eh, ko asi ba za a baka ba, kuɗi akwai shi amma wallahi ko asi ba za a baka ba.
Sai in gani.
Kai ka isa kai wa mutane gori akan wannan?
Kai akwai mai abin faɗa irin ka.
Ban ci banza wallahi, in dai wannan shi kake magana.
Kuma ko a kasuwan ma ya kai da ini. Baka iya da ni da komai a kasuwar ba ma.
Kuma sai shi ne ka biyo ni gida ka aure ta?
In gaya ma, mu ne a tamfa, mu ne Teslan, duk garin nan kowa ya sani.
Eh? Ko? To na ji, mu kuma mu ne Bazoum, in kun isa ku kawo Julius Holland, mu ke kawowa.
Mu muka fara kawo a tamfa 'yar Kaduna. Nitam.
Mu za ka gwada da kasuwa shekara 10 wani abin da za ka zo gaya mana wani abin nan.
In ka isa ka kawo Tesla, in ka isa ka kawo Tesla, ko ka kawo Nitam yanzu, ka dawo da Nitam in ka isa, kai ɗan kasuwa ne.
Eh dai ba za mu baka ba, ba za dai mu baka ya ba. Yau.
A tasan kuɗi na, har dinar banza ake yi, dinar banza ake yi da kuɗi na, a yi dina da kuɗi na, ba zai yiwu ba.
Kai, kaga hali ko? Kaga hali? To ai matsiyaci shi zai zo yana nuna kaza, yana an yi dina da kazarsa.
Babu ita.
Ina da akwai ta ai ba zai wannan ba.
Kuma ina jira a waje a fito min da kuɗi na, har da kwata miliyan da kaci.
A waje, billahi lazi waje da kake faɗa raka kaza a yi.
Kuma wallahi sai ka san ka taɓa ni.
Ko?
Ai ka ba tarihi a kasuwa.
Eh. Da na yi me?
Tsakar dare masu gadi suka kama ka kana binne laya, wa kake binnewa?
Eh. Na yadda.
Tuwa.
Ai na ku binne binnen ne yasa ni ma ne yana wa binne binnen ku na gani kun fara yi. Na gani ma na je na yi ta.
Kuma zan gaya ma ɗan garin nan ne ni.
Yawa. Gari?
Duk abin da ya same ka ni ne.
A'a, kai ka yanke garin cibiya. Kai ka yanke, ni kuma zan tabbatar ma da cewa bako ne ni, amma kuma na kafa a garin.
Duk abin da ya same ka ni ne.
Kuma su masu gadin kasuwa su suka gayan kai ka fara yi, shi yasa na yi oh kai kaɗai ka iya wanzan bai san jarfa kenan ko?
Eh, wallahi za ka ga tsubbu.
To ina jira.
Tsohon ɗan tsubbu ne ni.
Haba da Allah, eh ina jira.
Alƙur'an.
Ka ga abin da na gaya mako? To yanzu wannan ne za mu haɗa zuri'a da shi. Ji baka je yana kirarin zai yi tsibbu. Tsibbu fa yake cewa zai yi. Ya kira hotel, ya kira shisha.
Ni
Tijara babu wanda bai sauke a tsakar gidan nan ba, kuma wani zaka ba wa ya.
to wallahi inda ba dan kai ba ni sai in ɗauka in bashi.
Bai shi 250 ma da yake magana, zan bar shi, zan sake ɗauka.
Maƙota,
Ai wannan mutum.
maƙota.
Sai na nemi matakin da zan ɗauka akan mutumin nan.
To ai haƙuri za ka yi, inda sabo ai an riga an saba. Wannan ba bai da hankali fa.
To ai kin san me ke bani mamaki ne? Wannan karan ya zo da wani salon abu ne sabo. Wai yar yaya fa yake so.
To wani sabuwa kuma.
Eh? Ai abin da shi ne abin da ya ɗaure min kai ai.
Yar gidan yaya?
Ina mu ina wannan da haɗa zuri'a.
To ai da Alhaji bai tana da taɓin hankali. Wallahi tallahi na da bakin iyaye. Kai yanzu kana mishi kallon mai hankali? Ni ba wannan ba ma. Wanda ma suke maganan da su bashi auren, wallahi su ma suna da matsala. Saboda wannan ba mutumin ba ne tun farko wanda za a har amince da shi a bashi aure.
Ki bari kawai. Ni zan yi wa tufkar hanci.
Amma ka san me nake so da kai? Ka kwantar da hankalinka. Tunda duk kana faɗa ana ji a gidan nan, kawai ka ce ba ka so ma, tunda ba za a bashi dole ba.
Ai na faɗa. Na gaya musu cewa ba magana bashi annan. Ali Jita za mu ba.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Ai shikenan. Haba, mutum bai da hankali?
Wai ya ba su kyauta 250,000. Ko nawa ce 250,000 oho.
Nan gidan ne, a nan gidan, a nan gidan aka cuce ni, a nan gidan aka damfare ni, aka rena min hankali.
Haka aka yi.
To wai ina ma masu gidan suke ne ko ba kowa a gidan?
Suna nan, suna nan. Wata batun su suna nan.
Baita.
Ai da na san yarinyar nan na nan gidan ne marasa tarbiyya mara mutunci, duk da ni na amince maka ka aure ta, da ba za ka aure ta ba wallahi.
Wallahi.
Baita, baita wannan kuma wace?
Matata ce, kuma in ta ce yau in yafe kuɗin nan zan yafe, amma tun da ta ba da goyon baya a fito min da kuɗi na yanzu yanzu nan a ta samu duk abin da aka san na bayar.
Naira ɗaya ba zai ciwon kai ba sai an fito mana da shi.
To kuɗi ba Isman ya ce zai biya ka can ba, za ku warware da shi ka zo guri na?
Ina ruwana da Usman, yadda na miƙa ma a hannunka, to hannun karɓa hannun mayarwa, a tashe min kuɗi na.
Gaskiya ne.
To Isman
Usman ne ya bashi dama?
Ni ne na bashi.
To ka ɗauko ka bashi.
shi ba a gurin Isman din ba, shi Usman din ya daga shi aka so ba? Ba a gurin Usman yake abin nan ba?
Fulani karɓi.
Kai ka taɓa ganin wani ya ɗaga wani?
Kwarai.
Allah shi ike ɗaga mutum.
Wannan ai kai wannan wanto ta magana ce.
Gaskiya yawa Fulani.
Riƙe min wayan nan,
Ke
Yawa Fulani.
riƙe min.
ke ke
Yawa Fulani ya sata mai.
Fito mana da kuɗinmu, fito da kuɗin nan.
ke ke kin san Allah da cakulkul zan iya kai ki ƙasa ba ma wannan ba.
Yawa Fulani.
Ka taɓa mata?
Alƙur'an ko da
Mai gida ga wannan.
Ba zan sa ba, kuma ba zan saka rigar ba, kuma na daina wanka, na daina komai, banni ne ta tsamin rana, in dai akan wannan ne. In ban da masifa, mutum ya hana ka sakat a rayuwa, a kasuwa ba a fanni na zauna lafiya ba, kawai dan nema ya haɗa ni da kai. Ka raba ni da baƙar fatar, turawan ma 'yan cana muna harka da su, ka raba ni da su, me yake so? Ba dangin iya ba na baba, kawai haɗuwar kasuwa, dan na fi ka kwastoma. To billahi lazi in dai haka za a yi wannan rayuwar, in dai ina raye, ba zan bar shi ya zauna lafiya ba. Sai na wulaƙanta man rayuwarsa, sai na hana shi sakat a rayuwa. Duk inda zan je in nemo wani tsubbu ko makaru wanda zan jefe shi, sai na jefe shi, sai na nuna masa ni nan tsohon ɗan tsubbu ne ni, in jefi mutum ba komai ba ne ni.
Mai gida, za mu yi maganin shi, akwai yadda za mu bi da shi, zan raka ka gurin wani boka. In ya maka aiki kankat ne. Shi ne kawai abin da zan taimake ka da shi.
Me zai yi?
Me ba zai yi ba, kai in kana so ma a kashe maka shi.
A'a, abokin gaba in ya mutu ina? Ai abokin gaba a ce kun dirza kun motsa da kai da shi, amma in ka kashe abokin gaba ba ka ci riba ba. Yana kallon rayuwar tafi ƙarfinsa, iya kallon atamfar tafi ƙarfinsa, kasuwar tafi ƙarfinsa, iya kallon rayuwar sai dai a motsa shi nan a tayar da shi nan, shine riba.
Aini shi yasa ake son ka samu mace ta gari. Kin saita ni a layi. Na ji daɗi wallahi sosai.
To kwantar da hankalinka, sweetheart.
Matso da nan.
Kai. Wallahi yau ɗin ne ji na nake.
A'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya?
Wallahi kaina ne nake ji wani iri.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Kamar jiri yake sai ɗan kike.
Kaga shine nake ga maka bai kamata kana sha'afa da azkar ba, ka dinga yawaita azkar ɗin nan. Kaga kullun kana yi, amma yau ɗin nan ni ban san. Ka dinga yawaita azkar.
Ba da insha Allah zan.
Kaga sha'anin kasuwancin nan naku wallahi sai a hankali.
Haka ne, bari da wuri fita. Insha Allah za mu kiyaye. Sai na dawo.
Gaskiya dai, gaskiya gaskiya ka dage da wannan azkar ɗin nan. Kullun kana yi, kullun kana amma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya, sai kika gani kamar an cillo ni ko?
Daman da gaske kake za ka aure ni?
Gashi kuwa?
Ban taɓa tunanin ba za ka aure ni ba.
Aikin gama ya gama. Ya shirye-shirye?
Alhamdulillah.
Komai ba wata matsala ko? An kama hall, duk wani abu da ya kamata a yi an yi. Shi sa na zo ƙara tabbatar miki cewa wannan ba abun da gaske ne. Allah ya nuna mana.
Alhajin Allah. Alhajin Allah. Alhaji, Alhaji ga lissafi nan amma abubuwa duk sun gagara. Wannan yarinyar ka cire ta a zuciyanka mana, dan Allah ka haƙura da ita. In ma mace ce, mata kala kala daban-daban nawa ka aura? Wace mace ce baka gani ba gidanka?
Kuna bani mamaki. Har kullum al'umma suna bani mamaki. Ba yadda za yin abu ya riga ya zauna a zuciyarka a cire maka shi ta farar ɗaya rana ɗaya. Ka duba fa ka ga yarinyar nan, ba irin cin mutuncin da ban je ne wa ɗan uwan mahaifin yarinyar nan ba. Ba cin mutuncin da ban shiga gidansu na je na yi ba. Ni babu wani abu ma da yake bani mamaki irin taɓewar da na yi. Na riga na taɓe. Tunda duk abin da Allah ya ce na bar hanyar Allah. Bawan Allah nan ba irin sharrin da ban mabba. Tsubbu ba irin wanda ban mabba. Ka duba fa kaga duk mutumin da ya je wajen boka sallarsa ta kwana 40 Allah ba zai karɓe ta ba. Duk mutumin da ya je gun boka ya taɓe. Kuma duk sharrin da wa mutumin nan kaina sharrin ike dawowa. Ya fi ni ciniki, ya fi ni kasuwa, ya fi ni suna. Iya abubuwan da yake samu na rayuwa ya fi ni. To iya wannan taɓewar ina zan saka kaina?
To ni ina gani Alhaji in dai haka ne a samu 'yan daba da makamai kai a ɓadda shi ka aure ta.
Kai Allah gafara can. Kullum kai ta halaka ni, dama kai kake zuga ni. In dama mutum Allah ya sa yana da arziki mutane ne za su zo su kewaye shi.
A wai na ɓadda shi tunda kana son
Aiman Raul, ka rasa masoyinka ka rasa makiyinka, sai an rumza ka ka ɓata. Sannan sai a za daga baya a riƙa wallahi wallahi Alhaji da yayi tashi, wallahi Alhaji da an samu abu, wallahi Alhaji kaza, lissafin dokin rano. To wallahi in dai ba shawarar arziki zaka bani ba, Allah zan kore ka.
To tunda na fahimci ka zubar da makamai, to Allah ya shirya.
Kawai ba wani abu da za a taya ni da shi.
Eh, Allah hutu zuciyarka.
Al'umma sai dai ku taya ni da addu'a.
Allah hutu zuciyarka.
A taya ni da addu'a.
Akwai miliyan 5 da dubu ɗari.
Ba zan iya wani lissafin komai ba yanzu, sai dai a taya ni da addu'a kawai na taɓe. A taya ni da addu'a na taɓe.
To Allah ya shirye mu.
Na taɓe, a taya ni da addu'a na taɓe.
Allah ya shirye mu to.
To, kun ga dai yadda lamarin Ubangiji yake. Duk yadda mutane suke kallon al'amura, to daban ne da yadda Allah yake tsara abinsa. Kuna ta kallon Asiya a matsayin 'yar wuta. Kuna ta yin kalaman ɓatanci a kanta. Amma ba ku san me Allah ya tsara mata ba. Gashi yanzu Allah ya shirye ta, kuma ya yi mata gaman katar. Har ta samu miji za ta yi aurenta. Ke kuma da ke ganin ba za ta auri ba. To gashi Allah ya ba ta miji. Ke ko tambaya auren naki ma ba a zo gidan yi ba. Amma wannan ba yana nufin wai ba za ki auri ba ne. Lokaci ne. Za ki sami mai auren ki in Allah ya yarda. Za ki samu wanda ya dace da ke domin ba ki da aibu. Kina da kyan dire, kina da nutsuwa, kina da ilimin ki, kuma kina addinin ki daidai gwargwado. Walida, kuskuren ki ɗaya ne shine hukunta mutane.
Alhalin ba ke kika halicce su ba. Dan ta riga ki aure, hakan ba yana nufin ta shata miki layi ba ne. Walida, ki san iya huruminki a cikin al'amarin bayin Allah. Duk yadda mutum yake, ba a son ɗebe masa tsammani daga rahamar Allah. Domin Allah shi isan farko da ƙarshen al'amuran bayansa. Ina fatan za ki ɗauki darasi daga wajen 'yar uwarki, ki dinga barin komai na al'amarin Allah a hannunsa.
Wannan gaskiya ne. Hakika na yi kuskuren nuna kyama ga mutanen da nake gani suna saɓa wa Allah a cikin rayuwarsu. Wanda hakan ba shine abin da ya kamata ba. Jawo su a jiki da kuma yi musu nasiha shine abin da ya kamata. Hakika na daina shiga tsakanin bawa da ubangijinsa. Ke ma kuma Asiya, ina fata za ki yafe mu. Kuma ina fata ki ɗaure a cikin waɗannan abubuwan da kika ɗauka na ibada. Kuma ina fata duk ibadar da baki yi a da ba, yanzu ki zage damtse a gidan mijinki ki yi su. Ina miki fatan alkhairi.
Allah ya sa mu dace. Amin sun amin. Allah ya muku albarka ga baki ɗayanku. Ki ɗauki zaman aure ibada ne, ki zauna lafiya da mijinki. Yi na yi bari na bari. Ki ibadar aure fi sabilillahi. Ke kuma ina miki fatan Ubangiji ya fito miki da mijin aure na gari. Sallu ala nabiyil karim.
A na ku MC Malam Ibrahim Sharukan masoyin Annabi a koda yaushe. A yanzu ga shigowar amarya da ango tare da abokanan ango. Da Allah ya musu babban tafi. Yawwa, ga shigowar kawayen amarya da abokanan ango nan.
Akwai ajebota, gayuna ku zo mu huta. Da mashin da mota, yaro ita je ka huta.
Akwai ajebota, yin walwala sai da buta. Zazu dole je ka huta, kawai ka je lungu ka sai da data. Cilim ajebota, yin fankama babu mota. Idan ta ma ka sako ta, kakka bari gardawa su rakota. La amaryan ta wace, baba katifan tebu ce. Zan tankaɗe ba idan kice sai ki aike ni waje siyan ice. Ni kawai ki tuno ni.
Kuma gaida MC mai gida, Malam Ibrahim kirkita su cikin gida. Baban Muhammad ka zaga gida gida, ga amarya na ganki amarya. Daina kuka gidan bikin ki ne kin ji amarya.
Amarya na ganki amarya, daina kuka gidan bikin ki ne kin ji amarya.
A yanzu kamar yadda kuka shigowar abokanan ango tare da kawayen amarya, ko ga shigowar ango a yanzu a matsayinmu na musulmi dukan al'amari komai za ka yi kai addu'a sai kai nasara. Kafin mu fara taso amarya da ango a fara taya su nuna farin ciki, za mu kira wanda zai buɗe mana taro da addu'a. Da Allah tafa Baba Faraga, tafa masa da Allah. Mu ne maka lalle, mu ne maka barka da zuwa. Aha, yasa.
Yi wa Annabi salati 10.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Mu karanci Fatiha da Iza Ja'a. Wannan taro Allah ya albarka a cikinsa, Allah ya sa a yi lafiya a tashi lafiya.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim.
Amin.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
A Fatiha mun gode, Allah saka da alheri. A yanzu kamar yadda muka buɗe taro da addu'a, za mu je wato tarihin amarya na musamman, inda za mu kirawo ƴar uwa amarya kuma ƙawa amarya. Da Allah ku tafa mata yayar amarya. Ku mata babban tafi da Allah. Yayar amarya ta ji ita muke so mu gani, ta zo a taƙaice mu ji tarihin amarya, daga nan kuma za mu je na ango. Bismillah. Aha. Yayar amarya.
Honor standing in front of you all tonight. Asia is such an amazing, wonderful, caring, loving person I've ever come across. Ali Jita, you are lucky to have Asia as a wife, a friend, and mother to your children, and moreover, a life partner. And also, Asiya yarinya ce mai nutsuwa da hankali, addini da kuma haƙuri. I will say this again, Ali Jita, you're lucky to have such an amazing person in your life. And one thing I'm sure of is that baka da matsala in dai wurin girki ne za a kwashi girki. This is a bit I can say about my dear sister.
Tafi da Allah.
Hayye ga mai gidan bikin ya dawo ango, ga mai gidan bikin ya dawo na amarya.
Ga mai gidan bikin ya dawo ango, ga mai gidan bikin ya dawo na amarya.
Yardar ka ce Allah ga lokacin yayi, ikon ka ne Allah mai kunu ya sha shayi. Lallai duniya akwai juri, wataran aji zafi wataran sanyi. Allah ba ni dan ma'aiki, mai tarwatsa kafirai abun yaƙi. Ka amince bukukuwa su zo tare, mai ta waƙa kuma muna kwashe liki. Na gode.
Ga mai gidan bikin ya dawo ango, ga mai gidan bikin ya dawo na amarya.
Assalamu alaikum da fari zan yi kira, da wasu ‘yan baitukan da na ƙirƙira. Na san cewa ta angwakin shajira. A'a, to gashi lokacin ya karatu, ni kuma ga ‘yan baituka na duka na rubutu. Domin ku amarya ango sai ku yi azanto. Wata rawa haka, ango sai kai haka, a'a, wata rawa haka, ke ma sai ki hakan amarya.
Ga mai gidan bikin ya dawo ango, ga mai gidan bikin ya dawo na amarya.
Na gode. Wani sabon kiɗan mata da rangwaɗa, Abdul Diwan ina guri ba a faɗa, sai dai rawa a tsari banda tambaɗa. Iyayenmu kar ku yi rawa ku yi guda, tunda amarya ta shigo kowa ya buɗa. Malam buɗe mana littafinka, mu kuma mai ta zuba haka marka marka. A sharawa, a sharawa, a sharawa, a sharawa, a sharawa. A'a, saki jiki ango, kai rawa na goggo, gana har Togo, babu kamar ka jigo. Lokacin ka ne za ka bar wa yara shago, bikin ɗaya rana, mataye kuna ina ne, har da ƙawaye da abokai irin suwa ne, da iyaye masu haɗawa har ajo ne. Kun ji daɗi mun ji daɗi, auren an ɗaura. Ku yi farin ciki mai farin ciki, mu doki ganga iye.
Ga mai gidan bikin ya dawo ango, ga mai gidan bikin ya dawo na amarya.
Ku haƙuri da junanku haka aure ya gada, tunda Allah ya nufa shuka ku ta yi huda. Amarya ta ango, ki sha ruwa na randa, Allah ya kare ku da ‘yan ta'adda. MC Malam yana kusa, wane yaro ya sha ƙasa. Baban Muhammad ka ba mu kiɗa mu sha, Malam Ibrahim Sharukan namu. A'a, AMC, a'a, na gida gida.
Ga mai gidan bikin ya dawo ango, ga mai gidan bikin ya dawo na amarya.
Hayye ga mai gidan bikin ya dawo ango, ga mai gidan bikin ya dawo na amarya.